Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. As you know, AJFX Dealer Trade. Kamar yadda kuka sani, sunana Abdul Sani Muhammad, industry na AJ Forex Dealer Trade. A yau zan ɗan ba da wasu shawarwari ne dangane da retail traders da suke trading a forex. To, abubuwan da suke faruwa da na sani shine forex business ba business bane da aka yi shi don kowa. Ba business da aka yi shi bane don kowa ya shigo kasuwar forex kawai ya zai samu kuɗi. Wannan shine abu na farko da na sani. Abu na biyu da na sani shine duk business ɗin da za ka yi a rayuwarka, ya zama dole a ce kana da ilimin business ɗin kafin ka yi wannan business ɗin. Abu na uku da na sani shine babu yanda za a yi ka zo ka fara business ba tare da kana da ilimin business ba. Waɗannan abubuwa guda uku su ne abubuwan da suke tafi da kasuwarmu ta forex trading, kuma su ne abubuwan da mutane suka ƙi zama su gane, suke zuwa su dinga yin trading da ka suna yin asarar kuɗaɗensu a cikin kasuwa. A yau insha Allahu rabbi zan nuna mana waɗansu abubuwa da suke faruwa a cikin kasuwar forex, wanda mafi yawancin mutane suke trading da shi, wanda kuma ba abin da wannan abin yake sawa da ya wuce asara. Asara kawai waɗannan abubuwan suke sawa, saboda kowa abin da kowa ya sani. Ina so na ƙara mana amfani da wannan dama na yi wata magana. Duk abin da kowa ya sani fa, babu yanda za a yi ka samu kuɗi da shi a kasuwar forex. Babu yanda za a yi ka samu kuɗi da abin da kowa ya sani, sannan babu yanda za a ka samu kuɗi da irin trading ɗin da kowa yake yi. Me nake nufi? Abin da nake nufi shine retailers, retail traders, retail traders, majority retail trader, duk trading iri ɗaya kuke yi da trading ɗin da mutane suke yi a duniya. Irin trading ɗaya kuke da irin trading ɗin da mutane suke yi a duniya. Ba idan kana so ka zama successful a forex, sai ka zama daban. Ba iri ɗaya kake bin hanyar da kowa yake bi, kai ba nan kake bi ba. Na gaya mana akwai wata magana da kwanaki muka tattauna da wato malami na wanda yake koya min forex, ko kuma in ce na koyi forex a gurinsa. Mun yi wata magana da shi, ya ce 99% na forex traders, they are losing their money. Sai abin ya bani mamaki. Sannan sai ya ƙara cewa kuma mutane suna funding account ɗinsu a forex su saka saboda su yi making kuɗi. Within 90 days sun yi blowing ɗin account ɗin. Kwana 90 ka yi account ɗinka ya ƙare. To me yake faruwa? Abubuwan da suke faruwa ba wani abu bane ba sai waɗancan abubuwan da na faɗa a farko: ba ilimi, ko kuma a'a, kana da ilimi, ka tabbatar kai forex expert ne, winner ne kai, ka san support and resistance, trend line, breakout and retest, harmonic, wane ne su Bollinger Band indicator, RSI, dynamic, Fibonacci, waye, duk ka san su. Kuma why you are losing money? Why you are losing? Why you are losing? As a professional, ka san waɗannan abubuwan, kana tunanin kai professional ne kuma kake losing. Abin da yake faruwa kake losing ba wani abu bane, abu ne mai sauƙi, very simple abu ne yasa kake losing ɗin kuɗi, ba wani abu ba. Saboda ka yarda da cewar wannan support ɗin dole da shi za ka yi trading. Number two, ka yarda da cewar wannan resistance ɗin dole da shi za ka yi trading. Ka ce da wannan resistance ɗin za ka yi trading, support and resistance, ka ce da wannan abin za ka dinga trading, dole za ka yi losing kuɗi. Me yasa za ka yi losing kuɗi? Saboda idan support and resistance da trend line gaske ne a nan gurin, idan support and resistance da trend line gaske ne, ai market ce a cikin nan gurin. Ai market kasuwa ce a ina? A cikin nan. Bari in nuna mana. Kasuwa ce a cikin nan, trend take yi kuma. Me yasa da ta zo nan ta fasa? Me yasa ta fasa nan? Ai cewa akan ya samu valid three touches, one, two, nan wajen ya representing me three ɗin, one, two, almost three touches a nan wajen. Me yasa ba a yi ma buying ɗin ba? Sorry, ga daga inda trend ɗin yake nan. Three touches sai da ta sa ka kai buying a nan wajen, kai buying, kai buying, kai buying, kai buying, ta showing me buy. Sorry, na cire trend line ɗin kuma. Why sai da ta sa ka kai buying a nan wajen, ka yi buying, ka yi buy, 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 yau gama buying ɗin kuma ta yi trapping ɗin mutane, ta taho ƙasa ta yi selling. Kaga kenan ta yi failing ɗin me? Ta yi failing ɗin trend line. Kaga ta ɓata shi.
Kenan trend line ɗin ma labari ne. Sannan abu na biyu, ga support and resistance ɗin da aka koya maka. An ce ma in ta shiga support, selling, buying, support, buying. Ai nan resistance ne, me yasa da ta zo ta fasa nan? Ta dawo nan ta ƙara faffasa. So it means kenan an san kana ciki, an san kana amfani da ilimin trend line da ilimin support and resistance, saboda haka kasuwa ba za ta yi abin da kake so ba. Za ka dinga losing ɗin kuɗaɗe. Guys, dealer trading style, ina ƙara ba mu shawara. Mutane su je su koyi yadda ake trading ɗin da za ka samu kuɗi. Nan ma ai trend ne. Ba ga shi wata nan aka fasa shi ta nan. Me yasa aka fasa shi after three touches ɗin? Cewa aka yi after three touches ya zama valid. Gashi one, two, three ya zama valid kuma an fasa ƙasa. Sannan ya sake ɗauka. So gaba ɗaya kasuwar kawai retail trader take zane wa jikin shi, take ma bulala. Ko da yaushe mu ba ma trading support and resistance a industry ɗin AJ Forex, ba ma kuma trading trend line. Matuƙar za ka dinga trading trend line da support and resistance, za ka yi losing. Mu ba ma trading ɗin wa'annan abubuwan guda biyu. Support and resistance da trend line, kullum against ɗin su muke. So thank God. Well done, guys. Bye bye. Wannan shine kawai shawarar da zan ba mu a yau.